A wani lamari da za a iya cewa tsautsayi ba wuce ranarsa, za mu ga yadda wata sabuwar amarya mai suna Habiba Ibrahim ta shiga hannun jami'an tsaro bisa zarginta da yankewa angonta mazakuta a lokacin da yake barci. Lamarin da ya faru ne a jihar Kaduna a Najeriya a ranar 26 ga watan Mayu. Mai gidan nata mai suna Salisu Idris mai shekaru 40 da haihuwa, wanda kuma yake sana'ar tuka babur, ya ce abin ya zo ne ba tare da ya san dalili ba, kuma an garzaya da shi asibitoci da dama domin masa magani. Idris ya bayyana cewa sun shafe watanni 4 da yin aure, kuma ya kasa gane dalilin da sa ta aikata hakan, saboda suna son juna kuma ba su da wata rashin jituwa a baya. Mahaifiyarsa mai suna Malama Rabi Salisu ta ce ɗin nata bai taɓa yin ƙorafi akan matarsa ba. Sannan iyayen matar sun amince su biya masa kuɗin magani. A yanzu dai rundunar 'yan sandan jihar Kaduna ta cafke Habiba Ibrahim, kuma ana kan bincike kan lamarin. Har yanzu dai ba a san takamaiman dalilin yin wannan aika-aika ba. Za mu ci gaba da kawo muku duk abin da ke faruwa game da wannan lamari a nan gaba. Sunana Sabiu Abdullahi daga nan sashen Hausa na TCR.